Suke hana wadaƙa da tabbatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jauta musulmi su tabbatar da shi a ban ƙasa, wayanda suke hana musulmi su fita su jihadi, su hana a kashe su fi sabilillah. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce musu: "Fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin." Lallai ku hana kanku mutuwa inda gaske kuke. To sai dace Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wayanda suke jin tsoron mutuwa kada su ɗauka idan mutum ya mutu, ko mumini ya mutu, mai jihadi ya mutu a filin jihadi, zai mutu yadda kare yake mutuwa, ko da dabba, akuya, tinkiya, doki yake mutuwa, a ɗauke shi a jashi a kai shi bola, ko kawai a haka mutum rami a binne shi kenan, bai da amfani. Shine Allah yake so ya nuna mana cewa bambancin wanda ya mutu shahidi da wanda ke ba shahidi ba. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، أي ولا تظنن، فإن الظن لا يغني من الحق شيئا. Wannan khitab, wannan magana ce da Allah yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. La tahsabanna ay la tadhunnanna, kada ka zaci, saboda zato baya amfanar mutum wajen tabbatar da gaskiya. Kada ka ɗauka cewa alladhina qutilu ay istushhidu, wanda suka yi shahada fi sabilillah. Wato akwai bambanci tsakanin wanda aka kashe shi kawai kisa na rayuwa, wannan sunsa an kashe shi, amma wanda aka kashe shi a ɓangare na tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu sallam, wannan sunsa shahidi. Allah ka ba mu shahada. Kada ka ɗauka irin waɗannan mutane qutilu, a wata ƙira'a qutilu, abi ma'ana qutilu qatlan shadidan, an kashe su kisa sosai, ko kuma qutilu biduni tashdid. Kada ka ɗauka cewa amwatan ne, matattu ne. Ai yahissuna, suna ɗauka cewa wanda ya mutu la yahis, bai da feeling. In ka samu matacce ka zungure shi, ba zai motsa ba, ka kira shi ba zai amsa ba, saboda ya mutu. In ka buɗe idansa, idan sai makale a haka. Ka daga hannunsa ka sake shi, sai ga hannun ya faɗi saboda babu rai. To sai Allah ce bal ahya, su rayayyu ne, ay yahissuna wa yatamatta'una wa yatana'amuna fil janna. Su suna filin. Duk wanda aka yi shi fi sabilillah, shahidi ne shi, yana jin kira, yana jin magana, yana cin abinci, yana cin ni'ima, yana shan abin da zai sha aljanna. Allah ka ba mu irin wannan. Yurzaquna, ana azurta su. Wa yake azurta su? Allah. Ya kai wanda kake buƙata, ka roki Allah ya baka, kada ka roki mutum ya baka. Wanda Allah ne yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azurta wanda ya ga dama babu hisabi. Tun kan a zo can, tun kan a tafi can, Allah yake bayarwa. Farihina, wannan hal ai halata kaunihim farihina, yadda sai kasance a wancan lokaci ko a lokacin da an kashe su a cikin aljanna, za ka same su farihina, suna farin ciki, ay masururina bima atahumullahu min fadli, bima a'tahumullah, na daga abin da Allah ya ba su, min fadli, daga falalarsa. Allah ka ba mu daga falalarka. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, sannan suna yin bushara, ay as-sururu bil bushara, suna farin ciki da yi musu bushara.
Suna wa'anda ba su zo ba, ba a kashe su ba, suna duniya. Su wa'annan shahidai sun mutu sun ba mu. Sai suke mana bushara, ya Muhammad, ya Isa, ya Ibrahim, ya Abubakar, ya Umar, lallai kai gaggawa ka zo, akwai alheri. Saboda asalin istibshar shine zuhuru shay'i fi husn wa jamal, shine ka bayyana abu cikin kawa da kyau da kyautatawa. Wannan shine bushara, istibshar. Ina maka bushara da kaza, kamar a ce an biya maka kuɗin aikin haji, ko an so maka gida, ko an so maka wani abu, ko an baka abin da kake so. To dan mutum zai maka bushara, kamata yayi me? Yayi murmushi, yayi farin ciki, ya nuna abin nan ko gashi nan a hannunsa, masha Allah, an baka kaza. Amma idan mutum ya zo zai maka bushara, ya sha kunu, ya ɓata rai, ya zubar da hawaye, an maka bushara, an baka gida, kuma ransa ɓaci, wannan ba bushara bace. Duk da cewa bushara tana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'ana guda biyu, da ta alkhairi da ta sharri, amma wanda mutane suka fi so, suka fi karkata zuwa gare shi, in za bushara ka nuna a jikinka cewa busharar nan ta alkhairi ce. Allah ka ba bushara ta alkhairi. Suna yin bushara bil ladina lam yalhaqu bihim, wanda ba su mutu ba, min khalfihim, daga bayansu, wanda za su mutu daga baya. Wato wannan ma ta tabbatar cewa dole mu mutu, dole mu zo mu mutu, muna so ko ba ma so. Za mu mutu muna yara, za mu mutu muna samari, za mu mutu muna tsofaffi, za mu mutu mun tara kuɗi ko ba mu tara ba, za mu mutu muna da lafiya ko babu lafiya. Kuma akwai wanda zai mutu da imani ko ba imani. Allah ka sa mutu da imani. Ce musu Allah khawfun alaihim, ku zo, ku zo shahada, ya kun kuke duniya, ku zo ku mutu ku tafi wajen Allah. Allah khawfun alaihim, ba tsoro, abin da samu min al-amn ta mutum ya samu total peace, zaman lafiya na ƙarshe gaba gida, kwanciyar hankali na ƙarshe gaba gida a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan duniya ko babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Saboda mutum ba shi da kuɗi, ba shi da kwanciyar hankali. Ba ka da lafiya, ba ka da kwanciyar hankali. Ba ka san addini ba, ba ka da kwanciyar hankali. Ba ka san makomarka ba a kabari, aljanna ko wuta, ba ka da kwanciyar hankali. Shin aljanna taka ce ko ba taka bace? Ba ka da kwanciyar hankali. To ashe haka dai muke rayuwar nan dai ga mana, sai dai mu kyautata Allah zato, Allah ka sa mu dace. Wala hum yahzanuna, su ba za su yi bakin ciki ba, alama khallafahum aw alama khallafahu, na daga abin da suka bari, min wara'ihim, daga bayan su, na daga dukiyarsu, gidajensu. Wani da gidaje, wani da mace kuma matansa huɗu, wani matarsa ɗaya, wani ayansa 20, wani ɗansa ɗaya, ya tafi ya bari. Me zai afku gare su? Menene labarin su? Iyalanka za su ƙara aure? Za su mutu a bisa musulunci? ‘Ya'yanka za su yi abin da ka ɗora su a kai da zama bayan Allah salihai, ko za su canza, za su lalace? Mutum zai samu fargaba. To wannan bushara ce aka yi wa shahida. Ka san haka ba ka tsaya kana rikici da masara ba, da shinkafa a duniya, da shinkafa mai tsintuwa, sai ka yi tsinta sannan ka ci shinkafa, ko kuma kun da ka sai masara babu, ko ka yi wata ɗaya baka ci nama ba, bakinka yana ta ƙuraje wanda baka cin nama, yana ɗaci da barci, duk malaria ta kama ka. To wani sai ga Allah ya jarabe shi, baya cin daɗin ko baya cewa ya rab, wannan sharrin ya kai sharri, bala'i ya kai bala'i. Mutum na cikin rashi, yana tsananin buƙata, ya kasa ɗaga hannu ce Allah ba ni. Allah ya da irin wannan musiba. To wannan bayan Allah yafrahuna, suna farin ciki bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima ta Ubangiji. Ni'man nan min Allah, ba daga wajen wani ba, daga wajen Allah take. Wa fadlin, da wata falala, ziyada, ƙari akai Allah zai ba su. Allah ka ba mu. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, hakika Allah baya lalata, baya batar da aikin ladan mu'mini. Shi mu'mini duk abin da yi yana nan a aje, akwai kiraman katibina suna nan, ya'lamuna ma taf'alun, sun san me kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa raqibun atid, suna nan a hallare suna rubutawa sallaka, azuminka, sadakarka, kiyamar lelinka, kyautatawa iyaye, kyautatawa makwabta, kyautatawa musulmi, yawan zuwa aikin hajjinka, abin da kake ba wanda ya sani, ina nan Allah ya ji maka. Idan ka ga baka samu ba, to mutum ya aika da shirka. Babu abin da yake cin ɗungumin aikin lada, yake ruguza lada kamar shirka. Da yin ashrakta, shikenan, da za ka yi shirka sai aikin ka gaba kiɗan su ruguje. Riyar nan da ake raina riya, mutum ya abadan Allah don ya burge jama'a, haka take cin aikin lada. Tana shiga tana yawo a cikin aikin lada yadda ka san bakar tururuwa a cikin bakin dutse da daddare.
ba a sanata, ba a san ma inda take ba. Haka ya take banna, take wawure ake ladan mutum. To ballanta mutum ya nemi taimako ba a wajen Allah ba, ya nemi arziki ba a wajen Allah ba, ya nemi wata buƙata ta duniya ba wanda zai masa sai Allah, ya ce wani mahaluki wanda yake kashi da fitsari ya ce masa, bakin shi ma nema yake. Irin wannan musiba ce da bala'i. Ibn Kathir yake cewa yukhbiru Allah ta'ala an shuhada, Allah yana ba da labari game da shuhada, bi annahum, cewa su, wa in qutilu fi hadhihi dar, inda za a ce ko da a ce ma yadda bayani yake an kashe su a wannan duniya, kada su damu. Fa inna arwahahum, cewa lallai rayukansu, hayyatun marzuqa, da ransu Allah yana azurta su, fi daril qarari, a gida wanda ke tabbatacce. Allah ka ba mu wannan gida, shine gidan da yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Imam at-Tabarani rahimahullah, kafin Ibn Kathir, shi ma ya ƙara bayani akan wannan. Ai wala tahsabannahum ya Muhammad, ya kai ya Rasulullah sallam, kada ka ɗauka cewa wa'anda aka kashe su fi sabilillah, sahabbanka da aka kashe su a ranar yaƙin Uhudu, amwatan, matattu ne. La yahissuna shay'an, ba sa jin komai, wala yatalazzazuna, ba sa ganin komai, bima atahumullah, daga abin da Allah ya ba su, min karamatihi, na da karamarsa, wa fadli, da falalarsa, sannan waje zai shukrihi, da kuma yadda Allah yake gode musu, wa kuma da ba kuma da Allah ba su. Wato Allah ta'ala ya nimtawa shahidi falala kan falala, alkhairi kan alkhairi. Allah ka ba mu irin wannan alkhairi. Wannan aya tana da asbabun nuzul a wajen malamai kala-kala, yadda malamai suka kawo. Za mu ɗauki guda uku a gurguje. Hadisi ya zo daga wajen Imam Muslim a cikin sahihinsa, wanda yake cewa qala haddatha Muhammad bin Abdullah bin Umair, da isnadin zuwa Masruq, qala ya ce sa'alna Abdullah, mun tambayi Abdullahi, shine Ibn Mas'ud, an hadhihi al-aya, game da wannan aya, wala tahsabanna alladhi qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya bihim. Allah an zalika Rasulullah. Cewa mun tambayi maki sallam game da wannan aya, me take nufi kuma akan me take? Fa qala, sai ce arwahuhum fi jawfi tayrin khudr, rayukan shahidu. Wannan mu kasa kunne mu ji, duk wanda ke so ya zama shahidi fi sabilillah ya kasa kunne ya ji alkhairin da Allah zai bashi. Za a sanya rayukan ran shahidi a cikin cikin tsuntsu kore, wani koren tsuntsu wanda babu irinsa a duniya. Laha qanadil mu'allaqa bil arsh, akwai kindil, irin fitilun nan da ake yin su kamar kendiri, ba irin kendirin bature ba, wata irin katuwar fitila ce mai kayuka kala kala a rataye al'arcin Ubangiji. Tasrahu min aljannati haythu sha'at, wayannan tsuntsaye suna kaiwa da komowa, suna ninkaya, suna shawagi a ina? A aljanna, duk inda ta ga dama, duk inda suka ga dama. Thumma ta'wi ila tilka alqanadil, sannan sai su kuma zuwa cikin wannan kindilin mai fitila mai haske wanda aka rataye shi a ƙarƙashin al'arshi. Ya zo a cikin wutar waya wanda aka yi magana akan sabon nuzul, Imam Ahmad shi ma ya rawaito da isnadinsa zuwa Abdullahi dan Abbas, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lamma usiba ikhwanuna bi Uhud, a lokacin da aka kashe ƴan uwanmu a lokacin yaƙin Uhud, aka kashe 70, ja'ala Allahu arwahahum fi ajwafi tayrin khudr, sai aka sanya rayukansu a cikin cukkunan tsuntsaye korra, taridu anharul janna, wa'annan tsuntsaye suna shawagi, suna zuwa ƙorama, ƙoramai na aljanna. Ƙoramai na aljanna kala kala ne, fiya anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min asalin musaffa, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Guda huɗu, da ruwa ba irin ruwan da muke samun sa a nan ba, da zuma mai kyau ba wacce ake sa mata rake ba, akwai giya wacce take kyakkyawa wacce ba ta sa maye, akwai nono mai kyau wanda yake shi ma ƙorama ce aljanna take gudana. To sai wannan tsuntsaye su dinga gudana, suna shawagi, suna zuwa wajen wannan ruwa. Wa ta'kulu min thimariha, tsuntsayen nan suna ci daga kayan alkhairi na aljanna, kayan arziki na aljanna.
Wa ta'wi ila qanadir min dhahabin fi dhill al'arsh. Sannan sai ta koma in ta koshi, ta koma zuwa ga wannan kindil din, wannan kaman fitulu da aka yi musu wanda yake aka rataye su ƙarƙashin al'arshi. Falamma wajadu tiba mashrabihim wa ma'kalihim, a yayin da shahidai suka ji daɗin abin da suke ci, suka ji daɗin abin da suke sha, wa husni mutaqallibihim, sai suka ji daɗin inda suke koma suke kwantawa suke hutawa. Qalu, suka ce, ya laita ikhwanana, da ma a ce ƴan uwanmu wanda muka bar su a duniya, ya'lamuna ma sana Allahu lana, sun san irin halin da muke ciki, irin abin da Allah ya mana alkhairi. Li alla yazhadu fil jihad, kada su rowa da jihadi, kada su hana kansu yin jihadi. Wala yankilu anil harb, kada ke zuwa jihadi su gudu. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce, ana ablaghuhum ankum, ni zan sada wannan labari daga gare ku zuwa gare su. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-ayat, sai Allah sako da wannan ayoyi: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ba mu labari irin halayyar da mu'minai suke ciki a aljanna, wayanda suke shahada. Allah ka ba mu irin wannan aljanna. Ya zo har ila yau, Imam Hakim ya rubuta a cikin Mustadrak ɗinsa min hadith Abi Sa'id al-Fazari an Sufyan, da isnadin sa zuwa Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, yake cewa nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka fi Hamza wa ashabi. Kada mantawa ne Hamza? Shine Asadullah, shine zakin Allah, wanda ya ba da bajinta ƙwarai da gaske a yaƙin Badar, kuma a farkon yaƙin Uhud ya ba da bajinta ƙwarai da gaske har sai da Allah ya bashi iko yin shahada. Kama ke cewa ya kashe mutane sun kai bakwai, wani suka ce sun kai 11, shi kadai ɗinsa. Sannan Allah ya jarabe shi da Najashi, wani bawan Allah da ƙasar Habasha, wanda yake ya ƙware wajen jifan mashi. Aka yi masa training, aka sa shi dan target ɗinsa kawai ya kashe Sayyidina Hamza. Kuma Allah haka Allah ya nufa, Sayyidina Hamza zai shahada a wannan yaƙi na Uhudu. Sayyidina Hamza bai ankara ba, kawai ya ji mashi yanzu wannan mutum yana nan kan bishiya ya lallabe kansa, ko cikin ciyawa ya lallabe kansa da ciyawa, ba ka taɓa sani ba, da wata zungurar bishiya yana ɗauke daidai wa jama'a. Don wannan masu ɗauke daidai sai su ɗauke mutum mai tsada daga cikin mutane. Amma inda za a zo mutumin mai tsada fuska da fuska, ba za a yi gama da shi ba. Amma shi wancan matsoracin munafiki ya buya yana harbin mutane, yana ɗaukar mutane masu amfani. Allah ya mana maganin irin wannan. Saboda haka shine wannan aya: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Thumma qala sanaci sahihun ala sharti shaykhain. Imam Hakim kin ya ce wannan isnadi ya inganta a bisa shartin Bukhari da Muslim, lam yukhrijahu, basar baito shi ba. Shahidi da irin fallar da ya samu a wajen Allah. Hakika banda siddiqin, sannan da shuhada da salihin, sai kuma a zojen mu'minin. Amma idan kai sama, wanda ke ƙololuwa, wanda ke bin annabawa, su ne shuhada. In ka cire mursalin, ka cire anbiya, sai ka zo wajen wa? A shuhada. Me falalar shahidi? Hadisi ya tabbata ga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Miqdad ibn Ma'di Karib, Allah ya ƙara da a gare shi, sallam ya ce lishahidi inda Allah sittu khisal. Shahidi a wajen Allah yana da baiwa wacce ba kwage ɗayan ta ba a wajen Allah guda shida. Yughfaru lahu fi awwali duf'atin, wato min dam, jininsa da ya fara dastuwa a ƙasa na farko, Allah gafarta masa gabaki ɗaya. Wannan ba ka buƙata kai bayani. To idan shahidin ya ci bashi na fa, idan shahidin ya ci haƙƙi na fa, ba a buƙata, an gafarta masa, Allah gafarta masa. Ko da kana bin sa bashi, wannan gafarar da Allah ya masa, idan an ɗiba a cikin ladansa na gobe kiyama, la yu'athir fi ajri, bai tasiri akan ladansa. Saboda me? To da shi shahidi Allah ne ke ba da shahada. Sai mutum ya ce ina so ne shahada, amma in ba da gaske yake ba, sai ka ga tsoro ya kama shi. In ma tsoro, in ma san duniya, zai yaƙi don ya samu ganima, ko kuma tsoron yaƙi.
Kaga ba shi lada gaba gida. Amma shi shahidi baya jin tsoro, saboda me? La yakhafu fillahi lawmata la'im. Baya jin tsoron zagin mai zagi, baya yabon mai yabo, baya burge shi. To dan Allah yake, baya neman lada a wajen kowa. Ka kashe shi, ka bar shi, in ka kashe shi ya yi shahada, in ka kulle shi a kurkuku ya yi halwa, in ka kore shi da ƙasar ya yi siyaha, ya yi hijira fi sabilillah, in ka bar shi a rayu kuma ya tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa, kana so ko baka so. To haka mumini yake. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah ka ba mu shahada. Farko jinin na fara ɗisa, wanda ya fara ɗisan nan a ƙasa na farko, in ma ta hanyar kifiya aka kashe shi ko ta bindiga, duk yadda aka yi wanda ya fara daga kai, in ma da a ce ma babu jinin, poison aka yi masa, a sa masa abin da zai shaƙa ya mutu, Allah ya mu. To irin wannan abin da ya fara ɗasuwa na daga jikinsa na farko, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Sannan ba zai mutu ba hatta yara maq'adahu fil janna, zai ga makwancinsa a aljanna, daga katon gidansa na aljanna, da abin da Allah ya tara masa na daga ni'ima. Shin zai ce ya dawo? Ina, bai dawo duniya ba. Sannan wa yujaru min azabil qabr, mafi sharrin abin da mamaci yake fuskanta shine azabar kabari. Kaɗan ne suke tsallakewa azabar kabari, Allah ka sa mu tsallake mata. To shi shahidi Allah ya kautar da shi, ya kare shi daga azabar kabari gaba ki ɗaya, ba shi ba azabar kabari. Wa ya'man min al-faza'i akbar, Allah zai ba shi aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali min al-faza'i akbar, na daga wani babban tsoro da Allah zai sanya wa halittarsa gaba ki ɗaya. Ba wanda zai tsallake wannan ban tsoron da rikicewar sai wanda Allah ya ga dama. Allah ya samu na ciki. Sannan wa yudha ala ra'sihi tajul waqar, da a sanya masa sarki, ba irin hular sarkin duniya ba. To yanzu zai ce sarki na da hula ne, shi rawani ya sani. Kuma sannan ba irin hular nan ta hat ba, wannan turanin suka kawo sarki, ba irin wannan hular ba. Idan an ce hular sarki, wata hula ce irin zaga sarauniyar Ingila tana sawa ko sarkin Ingila yanzu yana sawa. Hula ce wacce dukkanta gwalle ya kotu murjani zubar jado, abu mai tsada shine a cikin wannan hular. Dukiya ce, in ka samu dutse ɗaya mutum ya gama rayuwa, ya yi arziki har ya mutu. To sai a tattara duk a sa wa sarki, daman dukiyar ce ta ce. To wannan tajul waqar din hula ce ta waqar, ta nutsuwa. Al yaqutatu minha khairu min ad-dunya ma fiha. Ya dutse ɗaya daga ciki kawai ya fita da cikin ko ba a san irin yaqutu ba ne, guda nawa ne a ciki. Sannan wa yuzawwaju, Allah zai aura masa. Wa zai aura masa? Allah zai aura masa. Anan wake maka aure? Liman ne yake daura maka aure. Ka dinga girman liman ko da yaushe. To Allah zai aura wa shahidi mate ku nawa? 72 zawja. Mate Hassan a duniya yanzu mai mata huɗu tafiyarsa daban. Idan ya ga mai mata uku, kallon da zai masa daban. Mai mata uku yadda zai kallon mai mace biyu daban. Mai mata biyu ya san ko da ɗaya ta yaji ba matsala, inda ta tafi kallon gari ko kuma ziyarar ‘yan uwa ba da matsala. Kallon da zai wa mace ɗaya daban. Kamar yadda mai mace ɗaya zai wa ƙaton tuzuru ko goro, kallon da zai masa na daban, shi bai shigo layi ba. To me za ka ce Allah ya aura maka mateku huriya? Allah bai taɓa halitta ta kyawo ba ta halitta ta mata kamar matekun aljanna. Kan matekun aljanna. 72. Ko me za ka ce idan nan ya da huɗu, 70 da nawa kenan? 70 min aqaribi. Za a bashi damar yin ceto na mutane 70 daga danginsa. Danginka ɓangaren uba, ɓangaren uwa, za ka samu mutane 70 ka cece su. To ka sai yanzu ko mutum aka bashi biro takarda ya rubuta danginsa guda 50, ba kwa zai rubutawa ba, sai kana kallon sa kamar da sunansa. Allah zai baka wannan chance in wannan dama, Allah ka ba mu wannan dama. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi mai lamba 663, ya ce hadisun hasanun sahihun gharib. Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 2799. Hadisi na gaba da ke mana bayani akan falalar shahidi, da abin da zai samu ranar gobe kiyama. Hadisin Bara ibn Azib, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa atan nabi sallam rajulun muqanna'an bil hadid. Wani mutum ya zo wajen makin sallam tare da shi ya sanya silke na yaƙi, ya rufe fuskarsa ba a gani ko jikinsa ba a ganinsa da kayan yaƙi. Faƙala sai ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, uqatilu aw aslam, na tafi ne yaƙi ko na musulunta? Wato zai taimaka maki sallam a wajen yaƙi. An sallam yake masa, aslim sun muqatil, kan musulunta tukunna sannan ka tafi yaƙi. Bi ma'ana musulunci shine farko. Bawan Allah na ya musulunta, fa aslama thumma qatala fa qutila. Ya tafi yaƙi aka kashe shi. Fa qala sallallahu alaihi sai ce, amila qalilan wa ujira kathiran. Bawan Allah yayi aiki kaɗan, mutumin ne bai sallah ba, bai alwala ba, kawai kalmar shahada ya karɓa ya tafi jihadi, amma wa ujira kathiran, an ba shi lada mai ɗimbin yawa. Ladan me? Ladan shahada. Wato ina ka ce maka akwai aikin da in ka yi shi ko da baka yi sallah ba, baka karanta alkurani ba, baka yi istighfari ba, baka yi salatin annabi ba, za ka shiga aljanna. Wani aiki ne? Shine shahada. Amma ba ana nufin ba mutum ya zauna baya salatin annabi, baya zikiri, baya sallah, yana jiran shahada ta zo. A suna bawan Allah a take musulunta kuma yaƙi za a tafi, bai samu lokacin ma yin sallah. Bi ma'ana in ya samu lokacin sallah zai sallah, in ya samu lokacin zikiri zikiri zai, salatin annabi zai, karatun alkurani zai, abin da ake so. Amma da bai samu ba, Allah ya ba shahada, Allah ya ba shi aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 2808, Imam Muslim hadisi mai lamba 2900. Za mu ga irin wannan bayani ya zo a cikin ruwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su, kala yake cewa, qala sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ash-shuhada'u ala bariqi nahrin bi babi jahannam, bi babil janna. Ash-shuhada ala bariqi nahrin bi babil janna. Wato su shuhada suna wata ƙofa ko wata korama mai haske a ƙofar aljanna, ko kuma korama ce ta haske a ƙofar aljanna. Fi qubbatin khadra, a cikin wata alqubba. Alqubba ita shi dome, irin to katuwar dome da ake yi a cikin masallaci, ka gan shi wani fanko a cikin masallaci kamar hasumiya ce, amma kuma ta tsakiyar masallaci. Fanko shine dome, shine qubba. Koya yakhruju alaihim rizquhum min aljanna bukratan wa ashiya. Arzikinsu da abincinsu da abin shansu yana zuwa musafa da yamma. Wato Allah ya misalta mana, ya kamanta mana shahidi kamar mutumin da yake raye a duniya. Kai bal shahidi ya fi samun ni'ima daga rabasa akan wanda ke raye a duniya. Kamar wanda ke raye a duniya zai ci abinci, zai sha abin sha, amma cikin tsoro, cikin firgici, cikin bakin ciki, cikin rashin lafiya, yau da akwai, gobe babu. Amma shahidi ba shi da wannan. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba fargaba, ba firgici, ba abincin zai kare, shinkafa ta kare shara kwano ɗaya, ya za a yi gobe? Babu kayan miya, ba magi, ba gishiri, sati ɗaya ba mu ci nama ba. Da yana cin taliya ta leda, yanzu kuma taliyar ya sunanta tawo. Da yana shan madara ta gwangwani, yanzu kuma madarar buhu. Wani ba shan madarar ma. Akwai wanda tun da babarsa ta hana shi shan madara ta yaye shi, bai sake shan madara ba. Haka Allah ya yi. Wani su kuwa, wani garin kuwa madarar in ta ishe su har zuba suke a teku. Su Holland da makamantansu suna da shanu, malam, shanu, kuma shanun nan ba su fi shekara 100 ba. Daga baya suka fara kiwon shanu har suke zubar da ragowar wanda ba sa so a cikin teku. Kuma sun kawo Afirka, za su karɓa ko ba su karɓa ba? Za mu karɓa saboda tsaba yunwa. Allah ya gyara mana. Saboda haka ash-shuhada, shahidu wanda suke shahada fi sabilillah, kala kala ne. Akwai wanda tasrahu arwahuhum fil janna, wanda rayukan sa su dinga ninkaya a aljanna. Daga cikin su akwai man yakunu ala hadha an-nahr bi babil janna, Akwai ne zai zauna a daidai wannan ƙoramar a ƙofar aljanna. Akwai ne zai shiga aljanna ana a cikin wato bakin tsuntsu kore, suna ninkaya, suna cin abincin aljanna, suna shan abincin aljanna. Akwai wanda kuma a bakin ƙorama ce ta ƙofar aljanna, ba shiga ciki ba, amma ƙofar aljanna. To a ƙofar aljanna ita ce, in ka zo ƙofar aljanna ka zo ba makawa. Asalin ya ba mu labari game da mutumin da shi ne na ƙarshen ceto a cikin jahannama, wanda mutumin na cikin azaba ta Ubangiji. Sai Allah ce masa tamanna alayya, mace ce bukatarka, iburi. Yana can ƙasa malam, ya ce Allah kai ne saman jahannama, ka kai shi saman jahannama kai. Sai Allah kai saman jahannama, saboda ƙasan ya fi zafi, saman da sauƙi. Amma mu duk a wajen mu ɗaya ne. Allah ya mu da jahannama, ba ma buƙatar ƙasa ko tsakiya ko sama, mu waje aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ce masa tamanna ya buri, me kake buƙata? Ya ce Allah fitar da daga cikin jahannaman nan, ko da wajen jahannama ba cikin jahannama ba. Allah ya fitar da shi mana, ya fito ya cin azaba, yanzu babu azaba. Sai ya hanga, ya hango, sai ya hango aljanna. Sai Allah ce tamanna alayya, me kake so? Yace da ma a kai shi bakin wancan gida mai albarka, wancan gidan wanda bai taba ganin irinsa ba. Sai a kai shi bakin aljanna, ya ji ya tihi min rauhiha, ƙanshin aljanna da sanyin aljanna da nema aljanna su zo masa. Allah ce tamanna alayya, sake yin buri, mai kake so? Ya Allah, da ma a kai ni dan ciki, na shiga dan ciki kawai, kai rahama Allah ma. Sai Allah ya shigar da shi aljanna, ya shiga aljanna. Allah ya tambaye shi, tunda kake ka taba jin bakin ciki, ka taba jin azaba, ka taba jin damuwa tunda kake a rayuwarka? Ce ya Allah, tunda nake mun taba ji ba. Ɗazu bai fito daga jahannam, ɗazu ɗazu ne fito daga azaba, amma da ji ni'ima har ya manta. Imagine mu ma yadda muke yi, mutum ana azumi ya sha rana, bakin sa ya bushe, yawunsa har kauri yake, ya zama acid da kauri, ba abinci, yana wari. Ran da ya zo aka ce an sha ruwa, ya ci dabino, ya sha ruwa, ce ga ya manta da wahalar da ya sha. To me zaka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Me zaka ce da aljanna? Allah ka ba mu aljanna. Wannan bawon Allah shi na ƙarshen shiga aljanna, sai Allah ya bashi wannan gidan da Allah ya bashi na aljanna, zai ninka masa nawa? Sau duniya, sau duniya, duniya sau bakwai. Domin ko Kano ka samu, ai ka samu. Ko daidai unguwarka aka baka aljanna, unguwarmu ta yi, ka samu ɗan aljanna. To ban ta gari, ban tana a ce maka ƙasa, duniya ga baki ɗaya sau bakwai. Kuma idan an ce duniyan nan ba duniya ɗaya, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk taka shi kai kaɗai. Allah ka ba mu irin wannan. Saboda haka daga cikin nau'ika na 'yan aljanna akwai wanda za ka gansu suna haɗuwa a gurare da Allah ya nufa za su haɗu, to haɗa suna cin abinci tare, sannan suna arziki tare da kuɗi tare. Imam Ahmad ya sake rawaito hadith il bushara li kulli mu'min, akwai bushara duk wani mu'mini bi anna ruhahu takunu fil janna, cewa ran mu'mini insha Allah yana aljanna. Tasrahu aidan, ita ma ta dinga ninkaya a cikin aljanna, za ta dinga ci daga cikin 'ya'yan itatuwa na aljanna, ba na duniya ba, 'ya'yan itatuwa na aljanna. Wa tara ma fiha min an-nadrati was-surur, ta dinga ganin abu yayi ma a ido aljanna. To ba wanda yake da iko ya ba mu labarin aljanna sai wanda ya je gani, shine Muhammadu Rasulullah. Da ya ba mu bayani game da aljanna sai ce fiha ma la ainun ra'at, a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Yanzu da ba dan arzikin TV da ake da shi ba, da satellite da dan wayoyin nan social media, kana ganin abin da ba taba gani ba. Wani labarin aka baka labari sai ka ce malam da girman ka kake zuki ta malli, da girman ka kake ƙarya. To amma da yake yanzu akwai kyamara, akwai abubuwa kala kala, sai mutum ya gani. To abin da yake aljanna ya shallake hankalin ido, bai taba ganin irinsa a duniya ba. Wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin me yake cikin aljanna sai abin da Allah ya bawa da manzansa.
Wala khatara ala qalbi bashar, bai taba kwantawa dan adam ya kawo hotonsa aljanna ita ce kaza. Kamar aka ce garin Makka, baka taɓa zuwa Makka ba, sai ka ce Makka ko kaza ce, ga yadda take, akwai tituna, akwai ɗakin Allah, akwai aljanna, baka taɓa yi mata irin wannan. Saboda haka na daga farin ciki, wato shahidu ma addahu Allahu laha, mutum ya ga abin da Allah ya shirya wa mu'minai a ciki minal karamati, na daga karamci. Wannan ya zo da isnadi ingantacce, isnadi ne mai tsada kwai da gaske. A cikin wanda suka rawaito shi akwai manyan limamai na addinin musulunci guda huɗu, wanda a cikinsu ko ƙarƙashinsu manyan mazhabobi suke ciki. Ruwaya ce ta Imamu Ahmad, shi kuma ya rawaito daga Imamu Muhammad ibn Idris Shafi'i, shi kuma daga Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, shi daga babban malaminsa Imamu Zuhri. Nake jin wani malami Barafi da yake magana akan cewa wa duk cikin masu rawaito hadisi ba wani babban malamin da ya fi kusa da Annabi kamar Imam Malik. Na ce Allah ya shirye ka, ina ka bar Imam Zuhri? Imam Zuhri ilimin da Allah ya bashi da sanin hadisin da Allah ya bashi ya dame Imam Malik ya shanye. Amma Allah shi yake ba da falalarsa ga wanda ya ga dama. Sai ba da falalarsa ga Imam Malik saboda yana garin Madina, kuma sannan ya daura kansa wasu matakai na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya bashi dogon suna, ya bashi ambato mai albarka, har wasu kafa mazhaba ta su. Amma Imam Zuhri ya fi kusa da Annabi akan Imam Malik, kuma ya fi Imam Malik sanin hadisai. Wannan shine abin da malaman hadisi suka tabbatar. Saboda haka Imam Malik Allah ba shi daraja, ya kasance ya samu darajar da ba kowa ya samu ba. Bai fara ba da karatu da ba ta fata sai da malamai guda 70 suka aminta da iliminsa. Ya ɗan yaro ya fara ba da karatu shekara ɗan 17, kuma yana ba da karatu a jikin kabarin ma'aikin sallam a cikin rauda. Sai karanta hadisi ya ce ya qulu sahibu hadha al-qabr, ma abocin wannan kabari yana faɗa, sai kawo hadisi. Ya kasance ran da zai kanta hadisi sallam yana sa fararen kaya, ya kwalliya, ya sa kwalli a idansa. Ya kasance baya hawa dabba a garin Madina saboda girmama ake sallallahu alaihi wasallam. To amma wanda ya riga ya shi ya fi shi wannan falala shine Imam Zuhri. Saboda haka wannan hadisi ingantacce, hadisi ne mai falala kwai da gaske, wanda suke nuna mana falala ga wanda Allah ya ba su shahada. Misali na huɗu na ƙarshe wanda zan gama da shi shine kisar Khubayb ibn al-Munzir al-Ansari, shi da Razna, wanda suka tafi an sallame ta aika da sahabbansa su guda 10 bacin an gama yaƙin Badar, sai zai su kewaya su ga me yake faruwa ne. To wannan bawan Allah Khubayb ya kasance a yaƙin Badar ya kashe wani bawan Allah wanda shine Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf, daga cikin manya-manyan Qurayshawa. Da suka zo wajen Huzail, sai Huzail suka gane cewa kamar ƴan leƙen asiri daga mutanen Madina sun taho, sai suka bi su, sai suka bi suka inda suka zauna suka ci abinci, sai suka dabino, suka ce wannan dabinon na Madina ne. Sai suka bi su har suka shawo kansu, su 100, sabai su 10. Ta ƙaƙa 10 za su yaƙi da mutane 100? Sai suka kansu. Da mutane suka ce ku sako, za mu muku alƙawari ba za mu kashe ku ba. To daman duk inda gadar yake da makirci da ƙarya yana shugaban nasu tun yana nan yana sama suka harbe shi ya mutu ya shahada. Sauran su ma aka kashe sai mutane guda uku, aka kashe na uku sai mutane guda biyu, dan kashe ɗaya ya tsira, shi kuma ba tsira ba, suka ɗauke suka sai da shi a garin Makka zuwa gidan Al-Harith wanda shi ya kashe mahaifinsu. To dama al-kufru milla wahida, kafirai tafiyarsa ɗaya, kafirci gidansa ɗaya, duk inda kafiri abokin kafiri ne. Sai suka ɗauke shi suka kai shi zuwa gidan da mutumin da ya kashe musu mahaifi suka bashi. Ruwayar ‘yar Harith ɗin take ba da labari bacin ta musulunta, ta ce wallahi sai na gan shi a hannunsa akwai inabi, inabi nunanne, ba na kake ba, nunanne. Ta ce a lokacin Makka babu wata kuma Sai guri mai ruwa mai sanyi inibi yake fitowa. Tun bai mutu ba Allah ya nuna karamarsa a kansa. Bawan Allah na suka fita da shi da cikin garin harami, dole ba a kisa, ba kyau kai kisa a cikin harami. Suka fita shi bayan gari. Da suka zo za su kashe shi, ya ce da Allah su ba shi dama ya yi nafila raka'a biyu. Ya yi nafila gajeru, ya ce da ba don kar ku ce ina tsoro me zai same ni ba, da na tsawaita. Wannan bawan Allah shine sunnanta yin nafila kan a kashe ka, inda za a maka kisan gilla. Kana da gaskiya, nemi dama ka yi nafila guda biyu, ya kasance khitamuhu misk, mafi alkhairin abin da za a goma shi wajen Allah shine aikin alkhairi, sallah mafi alkhairi. Allah ka samu dashi. Wannan bawan Allah kan a kashe shi ya ce Allahumma ahsinhum adada, ya Allah ka ƙara mana da su. Ya ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi shiqqin kana fillahi masra'i. Walastu ubali, ya ce ba zan taba damuwa ba, hina uqtalu musliman, in dai za a kashe ina musulmi ba zan damu. To ashe abin da ake so ya kai dan uwa, kar ka daka mutu illa musulmi. Akul kai da ka mutu dan mushan, akul kai da ka mutu bai Yahudi, akul kai da ka mutu da hakkin annaba a kanka da matekunsa da sahabbansa, akul kai da ka mutu ba akan tabarkin annabi ba, wallahi ka hasara, ba nan ba can. Duk ka kuskura ka mutu akwai hakkin annabi da matekunsa da alayensa da sahabbansa a kanka, ba kai ba samun rahama Ubangiji. Ka mutu kana musulmi ya bawan Allah, ala ayi shaqqin kana fillahi masra'i. Yace bai damu ba a kowane ɓangare, kowane yanayi ma zan mutu, masra'i mauti, mutuwa ta kasance a bisa wannan bai damu ba. A kona gawarsa, ai wa gawarsa gunduwa gunduwa, ai fata fata da shi, a sa masa bam, a harbe shi, a bashi poison, bai damu ba inda zai mutu yana musulmi. A ce wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha. A ce wannan na fata ya kasance fi zatil ilahi, a zatin Ubangiji ne. Allah kuma idan ya ga dama yubarik, zai sanya albarka ala awsali shilwin mumazza'i, gabbaina da aka gunduwa gunduwa da su, aka yayyanka su na mutu, Allah ya albarka a ciki, yasa su zama shahid. A sallam yana Madina ya dinga ba da labarin me yawa kana ga wannan bawan Allah da sahabbansa. Yana Madina ke ba da labari, Allah ya masa wahayi, yake ba sahabbansa labari. Waƙa irin wannan mutuwa ita ce mutuwar da ake so. Mutum kada ya kuskura ya fada inda ba a so, ya yi nadama, ya fada cikin halaka, Allah ya shi. Ɗaya abokina shine Asim ibn Thabit al-Ansari, wanda aka kashe shi. Da mutanen Makka suka ji labarin an kashe shi, sai suka aika da 'yan aike su je su bincika inda gawarsa take. Allah sai ya aiko da thullatu min ad-dubur, kamar kurin cizo ne ko kuma irin zanzaro ɗin nan, kamar jama'ar wato zuma, suka dinga suka kekkewaye wannan gawar, suka lulluɓe ta, yadda su mutane suka zo don su yanki wata gaba ta jikinsa ba su da iko su ɗauka. Malam, ka daina man surutu kai, ku bari. Saboda haka idan muka duba wannan, za mu ga hanya ce wacce mutum zai samu daraja ta samun shahada cikin sauƙi bi idnillah. Wane ne shahidi? Shahidi asali shine wanda man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya, wanda ya yaki yaƙin nan da dukiyarsa, ya yaƙin nan da bakinsa, ya yaƙin nan da hannunsa, ya yaƙin nan da tunaninsa, ya yaki da abin da Allah ya bashi dan kalimatullahi, kalma Allah ta fita a sama, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Karka ce ai yanzu ba a yaki, ba a yaki, ba bindiga, ba kaza, to ba da hanyar samun shahada ba. Akwai hanyar samun shahada kala kala. Ka je ka yi ilimin addini, kana wa'azi, hanyar samun shahada ce bi iznillah. Allah ya baka dukiya, ka sanya ta inda Allah yake so, hanyar samun shahada ce bi iznillah. Kana da ƙwaƙwalwa, ka amfani da basirar da Allah baka da iya rubutu, ka kare addinin Allah, ka kare ma'aikin sallah, ka kare sahabbansa, ka kare ahlul baitinsa, ka kare duk abin da yake musulunci ya tabbatar da shi, ka kare shi, za ka samu shahada bi idnillah. Isa za mu sallam yana ba mu labari game da falalar shahada.
Laghadwatun sabilillah aw rawhatun khairu min ad-dunya wa fiha. Kawai ka dan fita ƙarfe 9 zuwa 10 fi sha fi sabilillah, in suka fi sha an ji su. Kawai ka je ka dawo 9 zuwa 10 fi sabilillah, wa'azi, nasiha, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, aikin hisba, koyarwa fi sabilillah. Ya fi alkhairi akan a baka duniya abin da ke ciki. Ka san ba mutumin da ya taɓa mallakar duniya? Suka ce mutane suka mallaki duniya su guda uku ne, haka suke faɗa. Da ciki akwai wa? Akwai Zulkarnain, ya mallaki duniya, shi ma mallaka duniya daidai inda Allah ba shi mallaka. Sannan suka ce da Annabi Sulaiman, ya mallaki duniya a zamaninsa. Suka ce da Bukta Nassar, in ji wasu. To in ka duba za a ga akwai inda mulkin ko kuma shi nufuzi na Zulkarnain bai je ba, akwai inda wani nufuzi na Annabi Sulaiman bai je ba, amma ya mallaki duniya. To amma duk da haka suna rashin lafiya, suna rashin lafiya, suna bakin ciki, suna bakin ciki. Sun mutu ko ba su mutu ba? Sun mutu. To me amfanin duniyar? To amma idan ka ga shari'a ta kamanta maka wani lada gwaggwaba za ka same shi aljanna, dara mutu uku za ka same shi aljanna. Sannan a ce wannan abin da za ka samu aljanna ya fi abin da yake duniya da duk abin da aka mallaka a cikin duniya. Ana nufin zaman duniya fa shi ma fa babu ciwon kai, ba zazzaɓi, ba mutuwa. Saboda comparing aka yi, ana so a kamanta ne da wannan da wannan. A aljanna ba mutuwa amma akwai rayuwa. A ce a duniya shi ma ba mutuwa akwai rayuwa, amma idan ka ga abin da ka samu aljanna ya ninka abin da ke cikin duniya gaba ki ɗaya. Asalin ke cewa i'malu, lalle ku yi aiki, fa innal jannata tahta adlalis suyuf. Lalle aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. Bi ma'ana akwai lokacin da idan ana so addinin Allah ya ƙarfi, addinin Allah ya bazu, sai amfani da me? Takobi, sai an zubar da jini. To lokacin zubar da jini ko akwai matsoraci, akwai wanda baya so ya mutu. To ba wanda zai mutu fi sabila sami imani. Allah ka ba mu imani. Asali sake cewa la yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam fi jawfi 'abdin abadan. Ba tadda za a yi bawan Allah ya je ya jihadi ya shaƙi hayaki fi sabilillah, sannan kuma shiga cikin jahannama ya sha hayakin jahannama, ba zai yi ba. Sannan ce abadan bai taɓa yiwa ba. Kaga muddin insha Allah Allah baka dama ka je ka sha ƙura fi sabilillah, kuma za ka iya samun wannan ƙura fi sabilillah a ayyuka ɗan kalilan. Ciyar da abinci, ka ɗauki abu ka tafi kai tattaki da ƙafarka ka je ka kai musu abincin nan, lada ne. Ka tafi wa'azi ka tattaka a ƙafa fi sabilillah, ƙura ta zo ta buɗe ka, lada ne. Ana alfasha, ana saban Allah, ana abin da ba kyau, ka hana, ka je ka hana, ka tattaka ka je. Wani ya gaya maka kalma, wani ya zage ka, wani ya bula maka ƙura. To wannan ƙurar da ka samu ba za ka samu ta jahannama ba. Kalli rahama Ubangiji. Saboda mai Allah ya wannan? Liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Allah yana girgiza mu ne ya gwada mu, ya ga suwaye wayanda ma suka imanin. An daga cikin imanin a samu ko wanda suke su ne suka samu shahada. Allah ka ba mu shahada. Saboda haka ahibati fillah, wannan ayoyi suna magana akan wane ne shahidi, kuma wani mataki zaka zama shahidi. Malamai sun bayani a matakin da mutum zai bi ya zama shahidi bi idnillah. Na farko ya kasance addinin nan da kake dan Allah kake yin sa, baka yi riya dan ka burge wani, baka yi dan jiji da kai ko dan a sanka ko dan ka burge, baka yi, dan Allah kake yi. Baka san aibe ka. Duk lokacin da kuma mai zagi ya zage ka, baka kallon sa. Sannan ya kasance duk abin da shari'a ta tabbatar wajen yada wannan addini, kai ne akan gaba. Ka zama kake so musulunci ya mutu, ana karatu a masallaci kuna da ana hira, kana so kashe musulunci, kai musulmi ne ko na hakika. Ana watan azumi, ana watan azumi, watan da in ya tafi Allah bai gafarta maka ba. Allah ya ce Allah ya tsine maka duk da watan azumi abin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ya tsine masa, an san amin. Wannan watan sau ɗaya a cikin shekara, Sau ɗaya a cikin shekara. Dama ce tawa taka, mutum ya aiki tukuru na alkhairi, Allah gafarta masa. Wallahi, wallahi, wallahi babu kafara. Duk mutumin da ya aiki Allah ya karɓa azuminsa guda ɗaya na Ramadan, ya tsira. Ka tsira. Azuminka guda ɗaya, a ce shekara ka 100, amma duk Allah bai karɓi 99 ba, sai watan azumi guda ɗaya Allah ya karɓa, wallahi ka tsira. To akan me zaka saka da shi? Akan me zaka ɓata lokaci? Ana gaggawa a shiga aljanna. Ya mushammirin ila aljanna, ya mai tattare rigarsa dan ya kana cutar kanka. Duniya, kallon rayuwar mu ta Najeriya mal, ka je Turai ka gani yadda suke ci gaba, yadda suke samun jin daɗin rayuwarsu. Mu kalle da muke samun rayuwarmu ta bakin ciki, ta wahala. Kuma a ce duniya babu kai, a lahira babu kai, nan babu, can babu. Ba wanda ke da mutuwar zuciya irin wannan sai dan baki. Duk inda kaga fararen nan, wallahi sun ci gaba. Ka je ka gani har Indiya, ƴan mutanen nan, mutanen Indiya nan, ƴan Bama, ƴan Bangladesh, duk da sun ci gaba, sun fi mu. Mu ga mu daban, amma baki ba zan ce mai bakar zuciya ba, Allah shirye shi, Allah shirye mu. Amma wallahi mu ne a baya, ga arzikin amma ba a gani. Sannan mu kasa ake shiga aljanna. Kana musulmi, mai amfanin musuluncinka? Ana mutane suna gaggawa za shiga aljanna, kai baka shiga aljanna. To sannan mutum ya ƙoƙari ya mutu a bisa musulunci, ya kasance ƙarshen abin da zai yi na rayuwarsa shine abin da yake la'i kalimatillah. To muddin mutum ya samu wannan, insha Allah ya samu shahada. Allah ka ba mu shahada, saboda babu rayuwar nan ba ta daɗi ba tadda wannan rayuwa in mutum zai mutu bai samu shahada ba. Kuma akwai ɓangarorin shahada na daban wanda ba irin wannan ba. Mutumin da gini ya faɗo masa aka, shahidi ne bi idnillah. Za ga Allah ba kowa yake ba irin wannan mutuwar ba. Mutum ya faɗa cikin ruwa ya mutu, shahidi ne bi idnillah. Mace ta haihu ko kan ta haihu ko lokacin haihuwar ko jini ya tsinke bacin ta haihu, shahada ce bi idnillah. Mutum ya mutu ta hanyar fi sabilillah wajen zuwa makaranta. Me yasa kake zuwa makarantar nan? Dan na san ilimin addini da bautawa Allah, na gyara addini na, da kyautata alaƙa ta da Allah, aljanna ce. Ya je ya ciyar, ya je ya koyar da ilimi, ya mutu aka shi ko ya dawo, shahada ce. Kana sallah, insha Allah ka mutu, shahada ce. Kana azumi ka mutu, insha Allah shahada ce. Mutum ya mutu da ciwon ciki, imma irin ulcer ɗin ko wani abu daban, ko ciwon hanta, ko ciwon koda, ko ciwon huhu, mutum ya yi haƙuri bai kai ƙara Allah ba, ya ce kai wannan ciwon ya ishe ni, ciwon nan ya ƙi, na ƙi na warke, ni kullum haka cikin wannan cuta haka, ba a san irin wannan. Ka kai ƙarar Ubangiji, Allah ba ya so kai ƙararsa, wanda Allah ya yi maka dan ya jarrabe ka. To mutum ya samu irin, ya samu shahada. Amma mafi ƙololuwa shine wajen ila'i kalimatillah. Allah ka ba mu shahada. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.